Tsakaninku da Allah, duk wanda ya ga halin da an bar arewa, akwai adalci cikin shugabancin da ake muna? Akwai adalci ciki? Hatta abubuwa na more rayuwa, ku kalli budget na wannan shekara ku ga abin bakin ciki. Tarihin Najeriya ba a taɓa samun irin wannan matsalar ba. Amma kuma ina dattawan arewa? Ina waɗanda suke magana da yawun arewa? Ina 'yan siyasa arewa? Sun yi shiru kamar ruwa sun ci su. To ya kuke tsammani? Yanzu fa abin da ya kamata ku sani, duk wani abu wanda ake magana na tattalin arziki, akwai manyan abubuwa guda biyar waɗanda budget ɗin Najeriya su ya kumsa, su ne manya, amma arewacin Najeriya an maishe ta baya. Ku kalli misali, arewa mun ka shahara da shi shine noma. Noma mun ka shahara da shi. To abin mamaki, budget ɗin wannan shekara abin da an kafi suwa ɓangaren noma, arewacin Najeriya jihohi guda bakwai, wai abin da sun ka samu ɗigo, wato kashi 7.3. Amma jihar Akpabio, shugaban majalisar tarayya, shugaban majalisar dattawa, jiha ta ɗaya Akwa Ibom ta samu kashi 53. Tsakaninku da Allah akwai adalci? Tsakaninku da Allah akwai adalci? Jihohin nan sun jefa ƙuri'a ko ba su jefa ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Ku kalli jihar Zamfara. Tsohon gwamnan Zamfara, Matawallin Maradun, wanda ya bar mulki, wanda minista na a halin yanzu, ƙarƙashin gwamnati ne ya naɗa kwamiti na bincike game da halin da Zamfara take ciki. Abin bakin ciki, wanda ya jagoranci kwamitin shine MD Abubakar, yana nan raye. Abin bakin ciki, cikin abin da suka zakurowa, kamar ho a ce ka ɗauko 1 bisa 10, cikin abin da suka zakurowa sai da sun ka zakuro an kashe mutane sama da 6,000 a Zamfara. 6,500, sama da 6,500. An yi garkuwa da mutane sama da 6,000 a Zamfara. An amshi kuɗin fansa sama da 2.8 biliyan, biliyan 2 da naira miliyan 800. Wai bisa ga kiyasi na abin da an ka ansa, an kwashe dabbobi tsakanin shanu da bisashe sama da miliyan 1. An roshe gidaje, an wace masu su sama da gida 169. An kwashe, sun tashi sun zama mi ƙauyuka 169 sun zama 'yan gudun hijira. Garuruwa a ce gari kaza, gari kaza, gari kaza, gari sama da 169 sun zama 'yan gudun hijira. Kun san abin mamaki? Duk wannan hali da Zamfara take ciki, wai gwamnatin Najeriya yanzu da an ka taho bajet babu Zamfara ciki. Amma maganar ilimi babu Zamfara, maganar noma babu Zamfara, maganar wutar lantarki, maganar tattalin arziki, maganar duk wani abu da kun ka sani. Wai sauran jihohin an dan dan musu dan abin da an ka dan musu, amma gaba ɗaya babu jihar Zamfara. Maganar lahiya babu jihar Zamfara. Mista babu jihar Zamfara? Shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, jihar Zamfara, gwamnan da ya ci zaɓe Zamfara shine ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Abu na biyu shine Abdulaziz Yari yayi takarar sanat president da ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan shi Allahin da an kawo gwamnatin tarayya. Kenan yanzu gwamnatin tarayya ta manta da cewa Zamfara Bola Ahmad Tinubu sun ka zaɓa. Kowa ya san cewa jihar Zamfara sun jefa ma Bola Tinubu ƙuri'a 100% cikin waɗannan jihohin namu na wannan yankin Zamfara ɗaya ci, amma tare da haka sun ƙi kare wannan mutuncin. Yanzu da ɗan APC Zamfara da ɗan PDP Zamfara, yanzu gaba ɗaya gwamnatin tarayya ta yi kunnen uwar shagu. Mi allafi shine Dauda ya yi musu laihi ya ci zaɓen gwamna. Mi allafi Abdul Aziz Yari ya yi musu laihi ya yi takara da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ashe tsakaninku da Allah, in an yi na don a musguna ma Dr. Dauda Lawal, don Allah Dauda Lawal an ka musguna ma? Yanzu shekarun Dauda Lawal, inda Allah zai ƙara mai irin shekaru ne, yana canja abin da ya tara. Shekarun Abdul Aziz Yari, inda za a maimaita mai irin shekaru ne, yana canja abin da ya tara. To in mutum biyu sun yi laihi sai awa sama da mutum biyar hukunci. To abin da ya kamata ku sani, yan arewa, ku yi hankuri, ku jira lokaci na zuwa. Ni mamakin nake wanda zai komo a arewacin Najeriya tallata muku Bola Ahmad Tinubu. Irin wannan zalunci da ta'addanci kuma wallahi yan Zamfara ku shiga taitayen ku. Wannan rigima da kuka yi ta cikin gida ya kamata ku aje ta yanzu. Yanzu dai kun gani, yanzu gwamnatin tarayya babu ruwanta da ɗan APC Zamfara da ɗan PDP Zamfara, hukunci guda ta yi musu. Babu ilimi, babu duk wani tattalin arziki, ba ku ciki, an yashe ku. Kuma tsakaninku da Allah, kambin talauci ina kun ka san yana zagayawa? Sakkwato da Zamfara ba ku haɗi. Sakkwato da Zamfara, in Sakkwato ta ci wagga shekara, wata shekara Zamfara ta ci, to tattalin arzikin Najeriya yanzu gwamnatin Najeriya ta yahe Zamfara. To in kun yahe, to Allah ku maishe mu Nijar, ba sai mu huta ba. Mu abinda muka ciyawa da Bola Ahmad Tinubu yawa mutanen arewa, Allah kai mai haka nan. Ya Allah, wa da duk yawa mutanen arewa, Allah kai mai haka nan. Ya Allah, alƙawullan da yayi, Allah ka san ya saba muna, Allah bukatoci ne in bai gyara ba, Allah ka hana mai bukatoci ne. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka yi muna mahita. Ƴan siyasar da sun ka zalunce mu, sun hake mu mugun hannu, don wallahi ku sani, mu da mun ka goyi bayan Bola Tinubu, wallahi dole mu mai san mai martani, ko da ran wasu na ɓaci, babu ruwan mu koran ku ya ɓaci. Mu abinda muka cewa Allah ya kai mu, ai rashin hankuri yasa tambayar mi sunan da.
In an yi hankuri shi zai faɗi da kai ne. Wallahi insha Allah mutanen arewa sai kun ga Bola Tinubu yana bi garka garka yana roƙon mutane don Allah ku taimake shi. Mutum ya zo ya tallata muku shi, ku bashi kashi, mu za mu cewa ku bashi kashi. Don haka mu abinda muka cewa wa da gwamnatin tarayya ta wa mutanen arewa, Allah shi mata haka nan. In suna da rabon gyarawa, Allah ya sa su gyara. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Allah, in tsohon ga yana da rabon gyarawa, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, in bai da rabon gyarawa, Allah ka ɗauke muna shi salon alun. Allah ka yi muna magani ne kafin ya ga baya gare mu. Allah ka jaye muna shi ta hanyar da ka ga dama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.